Yana cewa wai hadisi ya ce ɗan ƙauye ya yi shekara 40 kafin ya waye. A ƙauyen ko a birni? Wato ƙauyantaka da birnantaka abu ne mai mahimmanci duka biyu. Ana son a tsarmama, an gane tsarmamawa. Ka tsarmama ƙauyantaka da birnantaka sai ka fi ɗan birni kaɗai, sai ka fi ɗan ƙauye kaɗai. Rannan na ga wannan ƙadangare ne jangwalagwa da ya shiga ɗakin wata mata a wani gida, da mai gidan, da uwar gidan, da yaran gidan duk suka yi waje. So na almajiri ce, ina sadaka, ina ta annabi? Aka ce, kai zo shiga ɗakin nan ka ɗauko ƙadangare. Almajiri yana shiga ya ɗauko shi ya sa a kwano ya fita ya zo aka cika ma kwanansa da abinci. Me ba wa almajiri jarumtar ya shiga ɗakin hajiya ya fitan mata da jangwala gwada? Zaman ƙauye, saboda ƙauye ma an kace zaka ji tsoron wani abu ma ba za ka yi zaman ƙauye ba. Dan kullum a cikin macizai kake da kunami da ƙadangaru da jaɓa da waye, duk waɗannan abokan zama ne a ƙauye. Zaka an saba da su, ba a tsoron su, ba sa tsoron ka. Amma ɗan birni kyankyaso, wani ya ce wato abin hawa hawa ne. Ku masu mulki, wato su wai hawa hawa aka ce hawa hawa ne, da masu kuɗi da masu mulki da malamai da waye da waye, wannan yana tsoron wannan, wannan yana tsoron wannan, duk sai aka kare aka ce to kuma duk suna tsoron mace. To ne ce to ko mace tana tsoron kyankyaso, idan aka kyankyaso shine mai garin kenan. To kun ga zaman ƙauye yakan sa na farko ka koyi jarumta. Na biyu, zaman ƙauye yakan sa ka san itatuwa, ka san tsirrai, ka san luga ta kalmomin tsagwaron yarenka da suna. Yanzu fa yaranmu da yawa fa irin itatuwa nan duk san sunansu ba. In ka kawo musu ƙwarin nan duk san sunansu ba. Su ce wani abu ya cije ni, something bit me, baba. Bai san wannan jan ba, jan nan da baƙin da kwarkwasa da cinnaka, yaran bu san su ba. Bisa da kiyashi duk san waɗannan ba, da kiyashi da sajimama da kwarkwasa da tururuwa da suna nan kala-kala, amma duka saboda rashin zaman ƙauye. Kuma birni yanzu da an goge waɗannan, an yi tayil, an goge su. Ba su samu cizon tsutsa da cizon kwarkwata da cizon kuɗin cizo, mu duk mun san su, to da duk sun gartsa mana cizo. Mun sha kamo kwarkwata a nan mu zazzage mu shimfiɗa wandon mu a rana, kwarkwata ta ji rana ta fito mu dinga binta muna mata ɓas. Yaran mu duk ba waɗannan ba, ‘yan birni ne su, da rarrafan tayil, a gani wankan baho. To shi yasa zaka ga yanzu babu jarumta. To amma mutum ya ci gaba da zama a ƙauye kuma akwai kuma wayewa da ilimi da basira ta birni, ta ko ba zai same ta ba. Sai taso saboda baya ganin mutane da yawa, dabbobi yake gani da awaki da tumaki. Kullum kullum faɗansa da akuyarsa ne, ko da sansa ko da tinkiyarsa, sai ya koyi halin akuyar, ya koyi halin tinkiyar, ya koyi halin rago, ya koyi halin saniya, ya koyi halin waɗannan dabbobin da yake kai musu hari yake bubbuge su. To shi yasa in aka baro shi daga ƙauye ya dawo birni, to wannan jarumtar tasa sai ta sa ya wuce ɗan birni. Wannan yasa za ka ga mafi yawan masu arzikin birni, mafi yawan manyan birni, mafi yawan 'yan bokon birni, mafi yawan masu ƙoƙarin birni, za ka ga daga ƙauye suka zo birni. Shi ɗan birni ai sai dai kawai ya sha bula, ya sha sitati. Da a can ana bula, aka dawo sitati, yanzu me ake? Ya sha gizina ko ya koma kawai ya sha raɓa, baya son wahala. Shi ko mutumin ƙauye zai zo ya fara da tura kura da ɗaukan kaya a ka, har ya saba, ya saba, ya saba, har ya buɗe kanti, har ya kuɗi, har ya arziki, kuma 'yan birni ya ɗauke su aiki. Shi yasa kaga ba hadisi ba ne wannan.
Amma hikima ce ta malamai, shi yasa ga Annabi alaihi salatu wasallam aka kai shi Banu Sa'ad, ya je shekara 4 saboda koyan fasaha ta mutanen ƙauye da jarumta ta mutanen ƙauye. Kuma sai aka dawo da shi birni saboda kuma abin da Allah ya kunsa a cikin birni, saboda duk annabawa babu ɗan ƙauye kaf, duk 'yan birni ne, saboda kada ka nuna musu birnantaka. Amma kuma gashi sun je ƙauye sun yi aiki saboda a haɗa birnantaka da ƙauyantaka. To da ka shi yasa tsuran ɗan birni da tsuran ɗan ƙauye, kowa sai ka ga wata wauta a tare da shi ta 'yan ƙauye da wata wauta ta 'yan birni. Amma in mutum ya iya ƙauye, ya iya tuƙin ƙauye, ya iya tuƙin birni, ya san ƙauye, ya san birni, to za ka ga ya fi 'yan birnin kaɗai, ya fi 'yan ƙauyen kaɗai. Wannan shine hikimar ta sa malamai suke faɗar wannan, ba wai don a wulaƙanta mazauna ƙauye ba. Duk mu kan nan duk mu ma muna da ƙauyen ko? Yawwa, to shine. To ta abin nan taimakon da aka nema domin siyan sola an tara 60,230. Kuma abin da ake faɗakarwa shine za mu ci gaba da neman wannan taimako duk sati, aƙalla kowa ya zo da 1,000. Inda za mu yi haka za mu fita daga wannan wato hali da muke ciki. Muna tsakar karatu sola ta ɗauke. Kuma an tuttura masu arziki, kowa ya zo ya, kowa yanzu yana ta faɗa shi ma abin ya masa yawa. To ƙara mu mu tashi, tunda mu muka san amfanin abin, mu tashi muna tara, wata ran sai ka ga an wuce gurin. Kuma kai ma ka shiga a yi da kai, ka ce ga 1,000 taka, ga ta babanka, ga ta babanka, ga ta kaza, duka sa sadaka a ciki. Nan da nan sai ku ga Allah ya taimake mu, wata rana sai ku ga an kai an wuce gurin. Wannan kuɗin ba a sanar ba ne lokacin da aka fara neman wannan. Daga nan zaune cikin masallaci suka yi shawara cewa abin nan yana ɗaukewa, ya kamata a wani abu. Shine waɗanda suke nan suka, babban ladani ne ya kawo hikimar, ya kawo shawara, kuma aka amince da ita cewa sola tana ɗaukewa saboda batiran sun yi sanyi, akwai buƙatar a canza wasu, kuma an yi lissafi wajen miliyan 3 da wani abu. Mun san sola tsada gare ta, inda za ta ɗauki guri da yawa. Kuma ina ganin gaba duk sola za a koma. Idan fankoki ne, su ma fankokin tun farko da an yi tunanin a sa waɗanda ba sa jan wuta, DC ɗin nan, da sun fi su ma ƙwayayen da a sa DC. Ina ga ƙwayayen DC ne ko? To su ma AC ne ko DC? Eh, to ni ban sani ba dama ne. To saboda haka zai rage jan wutar. In an nemi ƙwararru za su ba da shawarar da za a yi a wayarin ɗin da zai dinga ɗaukan injin speaker, a kuma rayin wanda zai dinga ɗaukan fankoki da wanda zai, yanzu an daina haɗa su guri guda, uku ake kasawa, saboda ko wannan ya mutu wannan yana yi. Sai in batiran uku ne sai a kasa su uku, wutar wannan ta tafi kan lasifika kai tsaye, so ko ba wuta na sifika yana yi, ba za a taru gaba ɗaya a zuƙe a ce kuma komai ya tsaya ba. Waɗannan kuma a ɗora su a kan su kuma fitilu, waɗannan kuma a ɗora su a kan fankoki. To idan na wancan cajin na fankoki muka shanye na fankoki, to ba za mu rasa haske ba. Idan muka shanye na haske, ba za mu rasa na sifika ba. Amma don aka ɗauki ukun gabaki ɗaya aka ɗora a kan tsari abu ɗaya, to sai ka ga fankokin in suka yi aiki da yawa sai su janye na fankokin, su janye, sai a zo a tara ɗif masallacin ga duhu, ga rashin fanka, kuma ga rashin sauti. Shi yasa yanzu ƙwararru suke ba da shawaran a raba uku. Wannan batirin, batir uku aka siyo, a ce misali wannan batirin shi kaɗai zai iya ɗaukan wannan, sai a ce to a yi masa, a sa panel ɗinsa, a haɗa wayarin kai tsaye ya dinga bawa wannan. Shi kuma fankokinmu guda nawa ne, a sa mata batiran ta ita ma wanda ya ɗauka, ita kuma a jona mata wannan. To sai kaga in ba wannan akwai wannan, in ba wannan akwai wannan. Wataƙila wannan hikima za ta taimaka. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu.